وهم هجر والمصطفى القرم ياقوت، فهو تجلي الذات بل هو عينها، فملك العلي منها كذا ملكوت. لذاك سرى والفرش موطئ نعله، لذاك سرى والعرش موطئ نعله، ومن هيبة كان ثناء وخريت. وسار يشك الهجب دون مزاحم ولا خادم إلا تثنى له ليت. دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت. فسر سرى للسر بالسر وحده, فما ثم إلا الحق والسر لاهوت. فيا لك من مرأى هناك ومسمع, هواه حبيب الله والرسل ما أوتوا. فأين توى من ذا وأين كليمه وأين الذي ناجى ومسجده الهوت. عليه صلاة الله ثم سلامه, بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت. عليه صلاة الله ثم سلامه, فتشرك من أنواره الغر ناسوت. عليه مع الآل الكرام وصحبه, صلاة من الرحمن والرحموت. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa masu sauraren mu daidai wannan lokaci. Sauti kenan na Fitiyan Khuddamul Faida kuke saurare a ƙarƙashin jagorancin Za'imul Harakati Tijjaniya al-Islamiyya al-Ghaniya, Maulana Al-Sheikh Alhaji Abdul Wadud Najal Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijani radiyallahu anhuma, wadda kowace safiyar Lahadi take kawo muku shirye-shirye na addinin Musulunci da zantukoki akan at-tasawuf da turkus sufiya. Alhamdulillah, yau kuma kamar kullum muna tare da ku. Yau muna tare da babban shehun nan namu, babban malamin nan namu, wa khasatan mu matasa wanda muna amfana da shi ƙwarai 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 ƙwarai. Kun saba sauraren sa a wannan gidan rediyo mai albarka. Shine babban malamin nan namu, malami ne na Ghana, malami ne kuma na Najeriya, ko shi double citizen ne. To alhamdulillah, shine babban malamin nan namu wanda mun saba bayani a kansa a nan. To amma an fi saninsa da Mu'azu yunadi bisautil muridi yuridu sadidi min kalwadudi. Shine Sheikh Alhaj Mu'az Abdullahi Mu'az, wanda muka sani Malam Mu'azu Agege. Yana tare da mu, alhamdulillah, da shi muka yi tafiya tare da Shehu nan namu Za'imul Harakatin Tijjaniya, muka je garin nan na Yalo, ainihin Salaga, muka je muka idar da maulidi na Maulana Gaus Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu anhu, wanda sarkin samarin faila na Salaga, Sarki Rabi'u, ya assasa. Alhamdulillah, jiya Allah ya kawo mu lafiya, yau kuma ga malam a nan ga gidan rediyo zai amfanar da mu. Jama'a mutanen Kumashi, wa khasatan matasa, ina ba ku shawara kowa ya kasance tare da akwatin rediyonsa ya saurari wanga Shehu namu. Akaramakalla, in ka shirya, ga ka a Kumashi Zuriya FM, sai mu ce fa bi barakati mashayikhina sir ala barakatillah wa sir aminan bayna daragimi war rukshi. Wal tatafaddal mashkura.
Masha Allah, masha Allah, Malam Iklil, Allah ya saka da alheri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبا القاسم رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل: ما يزال العبد يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'ad, a halaran wannan gidan rediyo mai ɗimbin albarka mai suna Zuri'a, Allah saka mata da alkhairi, wacce take amfanar da zangonninmu na Ashanti, Allah saka mata da alkhairi. Halaran Fitiyanul Faida ƙarƙashin jagorancin Maulana wa Maulakum a Sheikh Abdulwadud Najal Haruna Sise radiyallahu ta'ala anhuma, wato wanda yake shine za'imul harkatin Tijjaniya alghaniya. Ni kuma ina cewa da za'imul harkatin Tijjaniya al'alamiya, sabili da ina da hujja na bashi wannan title, amma a wuri na, tunda yau maganan da zan yi dama akan batun magana ne da fahimtar juna. Allah sa mu dace. Ina ce muku duk waɗanda ke iyayen maza da mata da ke gindin akwatin gidan rediyon su, da wanda za su ji labari, da wayanda ke ji ma a jikin wayoyinsu, mobile phone ɗinsu, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hakika dan uwana kuma malami na Sheikh Malam Iklil ya mana shimfiɗa cewa ni na zamo wato double barrel, ina Najeriya kuma ina Ghana, amma duk inda nake ba inda nake proud da shi kamar ina Kumashi, domin huna masqatu ra'asi. Abin da yasa na fi proud da Kumashi, nan ne mahaifata. Kowa kuma yana alfahari da inda aka haife shi, kuma sunna ce, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba inda yake alfahari kamar Makka. Duk ranar da zai, ko ranar da zai bar Makka, bayan ya je ya tsaya kogon Hira, bayan sun zauna lokacin da Abdullahi bin Uraika ya ɗauko su da shi da Sayyidina Abubakar suna tafiya, da suka kai mararraba na ga hanyar Madina ga hanyar Makka, shi da ya tsaya ya kalli ta ɓangaren hanyar Makka, ya ce, "Makka, ke ce garin da Allah ya fi so akan ban ƙasa, ni ma ke ce garin da na fi so. Ba don Allah, ba don mutanenki da suka fidda ni a cikinki ba, da ban bar ki ba." To kaga nan annabi yana so ya nuna mana inda aka haife ka wuri ne da ya kamata ka girmama, ka kuma kula da wannan wurin, domin Allah shi ya san dalilin da ya sa ka fito duniya ta wannan wurin. Wurare na da yawa, amma Allah bai bar ka bayyana duniya ba, da zai bar ka bayyana duniya sai bar ka bayyana duniya ta wannan wurin. Yasa inda ka so ma buɗe ido ka ga duniya, to ta nan ne Allah ya yi tajallin bayyananka. Yasa wurin nan wurin girmamawa ne. Yasa Allah ya sa mu dace.
Amin.
A jama'a ɗan uwana, musamman samari, ba ina magana ba ne, duk da cewa wannan platform platform ne na sufaye, domin mu nuna manufofin sufanci, kamar yadda yanzu mutane suka gurɓata muna sufanci, wanda ya shige sufanci ya shiga wani haɗari irin haɗarin Annabi Yusuf. Yana cikin, gashi yana tsakanin wato ‘yan uwa, ‘yan uwan shi ne maƙiyan shi. Su ‘yan uwan shi ne, babansu ɗaya, amma kuma maƙiyan shi ne. Sa'annan kuma ga kaidi na mata wanda yake su ba ‘yan uwan shi ba ne. To haka ɗariƙan Tijaniya yau ta shiga. Ga wasu na cikinta, amma kuma suna ɓannata ta. Su kuma cikinta suna alfahari su ‘yan ɗariƙa ne, amma kuma suna ɓannata ta ko ta hanyar jahilci, ko ta hanyar son zuciya, ko ta hanyar rabuwa da son gaskiya. To ga kuma waɗanda suke ba su cikinta, su kuma suna ɓannata ta ta hanyar ba su fahimce ta ba, ko kuma neman wani duniyansu. To kaga dole ne mu ɗauki wannan platform ɗin mu ta rinka nuna manufan sufanci gaba ɗaya, Da manufar hasa ɗariƙar Tijjaniya, tunda ita ce kaman mashhuriyar hanyar sufanci a wannan Ghana ko kuma a West Africa. Mashhuriyar hanyar sufanci a West Africa ita ce ɗariƙar Tijjaniya, ita tafi jama'a, wanda a Najeriya kawai yanzu muna da 'yan ɗariƙar Tijjaniya kusan miliyon 60. In ana maganar miliyon 60, that is, in ka cire Najeriya, duk West Africa countries in West Africa duka an haɗa su ba su kai miliyon 60 ba. A haɗa da Ghana da Togo da duk gaba ɗaya har zuwa Senegal, idan ka haɗa population su duka gaba ɗaya ba su kai 60 million ba. Domin waɗanda suka fi yawa duka gaba ɗaya a cikin waɗannan guraren, Ghana ne suka fi yawa. To Ghana kuma yanzu take wurin 28 million. To Ghana da kanta tana 28, kaga bata kai rabin 60 million ba. To sai ka ɗauko waɗancan masu 5 million, masu 4 ma, in ka haka haɗa ka haɗa, in sun yi ƙoƙari su kai 60 million, amma ba za su wuce ba. To amma Najeriya ita kaɗai tana da 'yan ɗariƙan Tijjaniya 60 million, wanda yake population Najeriya yanzu tana hawan 170 million. To 'yan Tijjaniya a cikin ta kawai sun kai 60 million, wanda insha Allah sati mai zuwa idan kana nan zaka ga irin taron da za a yi a Katsina, za ga yadda wuri ɗaya 'yan Tijjaniya za su haɗa mutum 3 to 4 million a wuri ɗaya, a one spot, ana tsaye kawai ana maulidin Maulan Mushe Ibrahim Jalali. Nan da sati ɗaya za ka gan shi insha Allah, Asabar mai zuwa. Yanzu haka daga nan ga can zan wuce ni ma. Yasa Allah sa mu dace. To shi yasa a kowane lokaci muna tallan manufan mu, domin yanzu lokaci ne na tallan manufa. Ka yi tallan manufanka saboda a fahimce ka, a san ka, a san cewa ga manufarka. Kuma manufa ita ce haƙiƙanin abu. Shi yasa ina su kiran samari, don Allah ka mu bar yin surutu kawai a jahilce, ko kai ɗan ɗariƙa ne ko ba ɗan ɗariƙa ba ne. Kana wajen ɗariƙa, e adalci. Shi yasa tun farko na kira zuwa ga muminai, zuwa ga musulmai. Allah ya yi kiran ku da ayan nan da ke cewa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku inda kuka imani da Allah, in dai ka yi imani to ka ji tsoron Allah a wurin magana, saboda maganan nan da kake gani ba banza ba ne. Allah yana tambayan ka akan magana. Magana yana da girma, yasa abin da zaka faɗi ka tabbata wannan abin kana da yaƙinin gaskiya ne. Kake magana akan zato, balle ka yi magana akan ƙarya. Duk mutumin da ke magana akan zato ko yake magana akan ƙarya, to ba mutum ba ne, ba sa shi cikin mutane, domin ya zama dabba. Domin dabba ita ce take faɗin abin da ta ga dama lokacin da ta ga dama, ba tare da tsari ba. Shi mutum Allah ya mai tsari. Kisa ina kira zuwa ga 'yan wajen ɗariƙa, wato almuntaqidin da almu'taqidin, 'yan wajen ɗariƙa da kuma waɗanda ke cikin ɗariƙa suka wuce gona da iri. Don Allah duk abin da za ka faɗi ka yi tsakaninka da Allah, domin Allah sai da ya kira ka. Mu duka mu tuna fa hujjan mu Qur'ani. Allah da zai kira ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai ce ittaqullaha. Zai ma magana ka yanda zaka yi magana ne, amma sai ce da farko ittaqullaha, mana maganan ka in zaka yi ka tuna da Allah tukunna, ka tuna da Allah, faɗin maganan nan in ka tuna da Allah, ka san cewa Allah yana kallon ka. Ittaqullah, domin attaqwa, menene attaqwa da Allah ya ce ittaqullah, da ya baka filul amri na cewa ji tsoron Allah. An tambaye Imamu Ali radiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajahu bil janna, ma ma'ana taqwa? Sai ce attaqwa imtisalul ma'amurati wa ijtinabul manhiyat. Ya ce tsoron Allah shine duk abin da Allah ya ce ka yi a same ka kana yi, duk abin da Allah ya ce kaka ka yi a same ka ba ka yi. Wannan shine ake ce ma tsoron Allah. Yasa that is, ashe kenan idan mutum ya tashi yin magana, sai mutum ya tashi yin magana sai bai ji tsoron Allah ba, ya faɗi abin da ya zamana, abin da ya faɗin nan Allah bai horo da a faɗi ba, abin da ya hana nan Allah bai horo da a hana ba. To kaga me shi bai ji tsoron Allah ba. Yasa duk lokacin da ka hana abu ko ka ce ayi abu, sai ka duka auna da Qur'ani, ka auna da Qur'ani. In kai kana cewa kai Ahlus sunna ne, don Allah maganan ka auna da Qur'ani shine zai bai ka ji tsoron Allah. Maganan nan da zan faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Domin za ga mutane na magana suna yin abubuwa sharri. Haka nan kai ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne ko kai sufi ne, in za ka yi magana ka auna da Qur'ani, domin maulan ka Shehu Tijjani abin da yake cewa, yana cewa duk abin da za ka yi ka auna da mizanin shari'i, hatta magana na. Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu mizanin shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. Shi da kanshi abin da ya ce gini, in zan ka ji ma magana na ni, domin ya koya maka kai ma za ka yi magana ka auna da mizanin shar'i, in ya dace ka faɗi, in bai dace ba. Yau za ka ga 'yan ɗariƙan mu muna waɗansu maganganu, musamman masu begen mu, masu bege, za ga mutum yana bege, Good, a yabi manzon Allah babban abu ne. Gaban annabi an yabi manzon Allah, an yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban abu ne. Amma ya kamata cikin yabonka na manzon Allah ɗin nan ka ji tsoron Allah, mafaɗin maganar da zaka faɗi ya zamana hankali na ɗauka kuma ya bai. Shekaran jiya na haɗu da wani ɗan bege, masoyi ne sosai, masoyi ne, har ya yi bege ma maulanmu Sha Abdul Wadud, ya yi bege ga ƙwaya ɗaya a cikin 'yan shida. Amma cikin wasu begen shi da ya yi wa'ansu wani lokaci ya yi wani magana, yana ce mai wannan maganan nan bai yi ba, bai dace ba. Kamar misali yana cewa annabi kana gaban kudura. Annabi zai zama gaban kudura? Kudura sifa ce ta Allah. Bisa wannan kai haka kamar annabi na gaban Allah kenan. Shi sa wannan magana bai ba. Ya maimaita kuma a wani wuri yana cewa annabi kai ne saman saman mai sama. Na ce masa waye mai sama? Mai sama Allah. To annabi ya je gaban shi, in ka faɗi wannan magana yayi karo da maganar manzon Allah, maganar Malam Shehu Ibrahim. Eh, ka ce kai masoyin Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ya ce fawqaka Allahu wal wara wara. Eh, saman ka Allah, to sannan talikai ke bayan ka. Shi yasa tunda saman ka ne Allah, talikai na bayan ka, to kai kuma ya zaka zo ka ce kuma annabi shi ke saman saman mai sama? Kaga maganar ka yayi karo da maganan Maulan Shehu Ibrahim da maganan annabi da maganan Allah da sauransu. Yasa ku rinka kulawa. To yasa cikin wani dariƙa ana samun masu magana, na kawo misali ne, ana samun masu maganganu wanda maganan nan a hankali bai dace ba. Eh, yasa za ka yi magana, ka yi magana, yasa Allah ya ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah a wurin maganan ku. Za ka yi magana, sufancin kenan. In kai sufi ne, ana son wurin maganan ka ya zama maganan ka ya dace. Sufaye sun ce ba mu buga, yasa ba su magana. Yana daga cikin sufanci akwai wani mataki ba magana, ba su magana. In za su yi magana ya kamata ya zama na maganan nan zai amfanar ne. Eh, in maganan ba daidai ba ne ba su yi, ko me kuke yi suna kallon ku. Ma'anar sufancin kenan. Amma yau za ka ga mutum yana ikirarin shi sufi ne, ya yi surutu, ya yi ƙarya har ya wuce gona da iri. Kaga wannan baka yi makanka adalci ba, baka yi makanka abin da mai yasa. Ala kulli halin abin da nake son ja hankalin mu samari, ko me za mu faɗi mu ji tsoron Allah a wurin maganar mu. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullah, mu ji tsoron Allah, ya zama maganar da za mu faɗin nan ya dace da Qur'ani da hadisi, ya dace da maganar manyan shehannai wanda an yarda da su. Sa'annan wa qulu qawlan sadida, sannan maganan ku ya zamo cewa dataccen magana ne, ya isa inda aka sa shi duka hankali na ɗauka, imani na ɗauka. To wannan ne lokacin abin shi yasa mutum ya kamata kamin kai magana ka auna da kwakwalwanka. A kowane lokaci jama'a ina son mu ja hankalinmu mu san cewa idan za mu yi magana, ko kai sufi ne ko baka yarda da sufanci ba. Ranar na yi maganan sufanci na ce wani na yana zagin sufanci, shi sufi ne ma bai sani ba. Eh, domin bai fahimci menene ma'anan sufanci. Sufanci in ka tsarkake zuciyanka, baka hasada, baka girman kai, baka zagin mutane, baka ba kere, baka yi da mutane, ka zama sufi. Saboda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce waliyi iri biyu ne. Akwai waliyi wanda yake na farko waliyul khas, a waliyul am, shine wanda ya kiyaye dokokin Allah, sa'annan baya girman kai, baya yayi wayannan duk abubuwan da Allah ya hana ya hannu, duk abin da Allah ya ce ayi yana yi gwargwadon iko. Wannan shine waliyul am. Amma waliyul khas shi yana yin abin akan yana kallon Allah. Eh, waliyul khas kenan. Shi ma yana yin wancan abubuwan da waliyul am yake yana yi duka, amma shi duk lokacin da yake yi zuciyar shi na kallon mu'amala yake da Allah. To wannan ya zama waliyul khas. Su wa'annan su suke hawa maratib. Ya zamana kana sadaka, yayin da kake ba mai sadaka sadakan nan, baka kallon mai sadakan kake ba sadaka, kana kallon Allah ne kake ba sadaka. Eh, ka gane? Yayin da kake magana da mutane baka kallon su kake magana, kana magana cewa Allah na nan yana kallon ka. An ta'budillaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yasa yayin da kake magana da mutane din kana ganin da Allah kake maganan nan, yasa Allah na jin ka, ya san gaskiya, ya san ƙarya. Yasa wannan zai baka tsoron baka yi musu ƙarya, zaka ta faɗi musu gaskiya. To kana yin magana, kana yin mu'amalan ka bil mashahada. Kai da matanka kana mu'amala da ita, baka mata mu'amala cewa matanka ce, kana mu'amala cewa Allah ne ya sa ka kai wannan aiki. Yasa aiki abin da kake mata duka Allah kake ma. Yasa wannan lokacin ne zai bari ka san cewa in matanka ta banta banna ta ma rai, baka cewa don ta banna ta ma rai ba za ka yi mata hidiman da Allah ya ce ka yi ba, tunda ba Allah ne ya banna ta ma rai ba, ita ce ta banna ta ma rai. Yasa yanzu lokacin nan idan ka tashi hidima, kai Allah kake mai hidima, abincin ta ka bata, abin da ka saba yi mata ka yi mata, ka yi mata komi ba tare da abin nan ba. Wannan ma yana bari mace ta ga cewa kai, sai Allah ya sa mata kwarjininka, sai ta ga cewa kai wannan mutumin Dole in sallama mai. In tana mai wani abu ma sai kaga tana ragewa, tana ragewa. Allah haka ƴaƴanka ka kula da su, ba za ka ƙyale su su zamo barkatai ba, za ka ɗauko amanan da Allah ya baka naka kula da su. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen kuma kiyaye ne, kowannen ku kuma za a tambaye shi abin da yake kiwo. Ka kula da abin da kake kiwo, waɗanda ke ƙarƙashin ka kana kula da su, amma duka kana musu wannan mu'amala, mu'amalar mashahada, kana mu'amala ne da su cewa ba da su kake ba, da me su kake.
Na'am.
Eh, to wannan in ka hau wannan halaran lokacin ne ka zama arifi, shi lokacin ne kake mu'amala da Allah a cikin komi. Eh, idan kaga Allah ya ba wani abu ba za ka ji haushi ba. Eh, kaga wani Allah mai baiwa ya ba shi kuɗi, ba za ka yi hasada ba, saboda ka san ba shi ne ya samu kuɗin ba, me shi ne ya samu kuɗin, shi me shi ne ba shi kuɗin, shi ne Allah, me shi shi ne Allah, me shi ne ya samu kuɗin. To tunda me shi ne ya ba shi kuɗin, kai me shi shi ne Allah, tunda shi ke da me shi, tunda shi ya ba shi kuɗin, to yanzu in kai hasada da wa kake?
Na'am.
Da mai me shi kake, tunda ba shi ba ƙarfin shi ba ne, ba ƙoƙarin shi ba ne.
Me shi. Na'am.
Yasa tunda ya samu kuɗi yanzu zaka ce Allahu akbar, ni ma Allah yanda ka ba wani ka bani. Eh, shi kuma ka respect din shi saboda Allah ne ya bashi, saboda Allah ya yi tajallin algani a jikin shi.
Allah.
In ga Allah ya ba wani sarauta, kaka duba cewa shi ne ya samu sarauta, ka duba cewa Allah ne ya bashi sarauta. Yasa duba da Allah ya tajallin almaliku ne a jikin shi.
Na'am.
In ga Allah ya ba wani ilimi, ka kai tsammanin cewa a'a shi ne ya samu wannan ilimin. Allah ya yi tajallin ne mai al'alimu a jikin wani. Allah yana haɗa mai wani, Allah na bashi aljami'u.
Na'am.
Irin maulan mu ibn harkatin Tijaniya, Allah ya yi tajallin aljami'u, matattara wanda za a zo a tattare.
Radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. Na'am.
Dama majma sunan daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, Shobran na cewa zamamtu ko rikaba shauki anhu mujamma'a, eh, bihi jama Allahul mafakhira ajma'a. Ka gani mujamma matattara, zaka idan ya so zai abu zai ga jama'a kawai sun taru. Saboda ne in kana kallon kamar shi ne yayi, ba shi ba, a'a, Allah ne yayi tajallin mujamma'a a jikin shi, ya tajallin ajami'u a jikin shi, sai tajallin kuma almaliku a jikin shi.
Na'am.
Zaka ga duk inda ya shiga sa ce zamo shugaba. Eh, shi zama zai tajallin kuma al'alimu a jikin shi at the same time. Yasa duk wa'annan tajalliyat din ba shi zaka kalla ba, in ka kalle shi to ka halaka, saboda yanzu kana challenge ne da Allah.
Na'am.
Zaka ta kallon wanda yayi tajalli a jikin shi ne, don kai kallon wanda yayi tajalli a jikin ka, shi ma ya ba alara shi Allah.
Na'am.
Yayin da ka gane shi a can, shi ya halare ka da araren da ya ga dama. In ya ga dama kai ma ya mai da kai tajallin jami'u, in ya jama a tajallin da shi ya ga dama, ba tajallin da kai ka ga dama ba, a'a, abin da shi ya ga dama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, min haisu yarda la min haisu tarda, ta yanda shi ya yarda da shi ba ta yanda kai ka yarda da shi ba. Yasa kai zaka sallama ne kawai kai, innal abda kal qalam. Eh, shi bawa kamar alƙalami ne kawai, yana miƙa ma Allah lamarin shi ne. Yasa jama'a cikin wa'annan za mu rinka gane Allah, muna kuma tafiyar da lamarin mu. Mu dawo dai kan magana. Yasa in zaka yi magana ka kiyaye irin yanda zaka yi magana da mutane. Akwai wani abu da malaman mantiq suke kira, suka ce suna da tarkibat guda, suna da mufrad da tarkib, kamar yadda dama malaman nahu na da mufrad da kalmatul mufrad ko kuma lafzul mufrad da lafzul tarkib. Al-murakkaba da malaman mantiq da malaman nahu duka sun tafi ma'anan shi ɗaya. Haka mufrad, lafzul mufrad shine in ce ma kamar Muhammadu, kaga wannan ɗaya ne. Eh, Muhammadu, yadda malaman mantiq suka ɗauka Muhammadu shine lafzul mufrad, aka malaman nahawu suka ɗauka Muhammadu shine lafzul mufrad. To ina iya ce zahaba Muhammadu, kaga yanzu na haɗa kalma biyu ne, da zahaba mufrad ne da Muhammadu mufrad ne, kowanne su mufrad ne.
Na'am.
Amma yanzu ina haɗa su, yanzu ba a kiran su mufrad kuma, sun zama lafzul tarkib ko lafzul murakkaba.
Na'am.
Yayin da suka zama lafzul murakkaba, to yanzu sun haɗu biyu. To wa'annan kalma guda biyu da suka haɗu, zahaba Muhammadu, to a wannan lokacin kamar na ce Muhammadu ya tafi, kaga kalma biyu na haɗa. To tunda na ya zama murakkab. Yayin da ya zama murakkab, to wannan magana a wurin malaman mantiq yana da kyau idan za ka faɗi kalma in mufrad ne in kuma murakkab ne, tunda magana muke magana. Eh, in mufrad ne in murakkab ne, ka auna ka gani ya yake. Sai suka auna magana iri biyu ne, bayan ya haɗu akwai iri biyu ne, akwai mufrad ko kuma murakkabul juz'i, muna kuma murakkabul kulli. Idan za ka yi magana ka auna wannan magana da zan yi murakkab ne juz'i ko murakkab ne kulli. Me ma'anar murakkabul juz'i? Murakkabul kulli shine ma tasaddaqa anhu bi itibari ma'anahu, ma tasaddaqa anhu kullu kasirin amma bi itibari ma'anahu, wanda dukkanin mutane, mafi yawan mutane sun dace wannan maganan. Misali In na ce zaki, duk mutane sun san zaki wani dabba ne cikin daji mai ban tsoro, yana da gashi da yawa a abin nan a wuyan shi, wanda akwai irin shi shine kura. Ai sun yi kama da zaki, amma ya zan yi bambanta zaki da kura? Shine zaki yana da gashi da yawa a wuyan shi, wanda kura bai da wannan. Yasa a wannan lokacin na ce zaki, duk mutane sun san zaki shine mai gashi dai wannan, ba kura ba ne mai gashi dai wannan. Yasa a wurin jama'a duka kowa ya san zaki, ga wanda nake nufi zaki. Kaga wannan ya zama me? Ya zama mufradul kulli, ko kuma mu ce tarkibul kulli in ya zama murakkaba. To idan kuma na ce akwai abin da zan kira ni a wurina, ni kadai a wurina ga abin da nake nufi. Misali ni a wurina ina nufi, na ce maka khatim, na ce khatim, khatim, khatim a wurin malamai duka kowa ya san yana zama mai stamp ko ya zama mai zobe, ko gane? Sai na ce ma khatim, sai ka ce mini wanne nake nufi, dole ka tambaye ni. Tunda wurin mutane khatim yana iya nufin zobe, a tilisam khatim yana iya nufin stamp, a tilisam khatim yana iya nufin ƙarshe. Ka gane? To shi sa wanne nake nufi, yanda ma'ana wanda zan ba da ma'anan kowa. Sai ni na ce a wannan khatim da nake nufi ina nufin suna na ke. To kaga yanzu wannan ni ne na kawo, kaga wannan ya zama me? Tarkibu ne juz'i a wuri na ne haka nan. To shi sa ban ɗaukan abin da yake hukuncin wuri na in ce dole jama'a duka za su yi hukunci da wannan abin. Na mistake wurin magana na, ba zan abin nan, abin da yake hukunci wuri na ban ɗaukan shi in ce kowa ma dole ya yarda. To wannan ban da hankali, ni mahaukaci ne. Dole ne idan zan yi magana a cikin mutane in san cewa zan yi magana ne ala hasbi tarkibul kulli, ba tarkibul juz'i ba. Shi yasa sufaye suka ce kun ma'alle mahajubina haisu shahu wa kun ma'al arifina haisu shi'ita. Idan kana cikin arifai wanda suka fahimci magananka, kana iya kai magana da don da yanzu za ka yi amfani da tarkibul me juz'i, ku juz'in ku kuka fahimci wannan, amma wanda ke wajen ku ba su fahimci wannan ba. Yasa idan ka fita wurin general abin ga wanda ba su da abin ga, don kowa na da technical language shi, kowane subject na da technical language shi, kowane subject yana da istilahat din shi. To idan kana cikin jama'a waɗanda ba wannan subject din suke ba, to za ka yi musu magana ne da istilahatul am, shi ake ce ma tarkibul kulli. Ka gane? Istilahatul am za ka yi musu amfani da shi. Yayin da kake kuma magana da mutane, muna usulul hadis yanzu, to ya kamata ka yi musu language din usulul hadis, tun da yanzu kuna cikin ɗan usulul hadis ne, ya zama me? Ya zama tarkibul juz'i, amma a wurin jama'a, amma a cikin ku kuma yanzu ku duka, tunda ku duka kun zamo a hanya ɗaya, a cikin ku kuma yanzu ya zama tarkibul kulli kuma a cikin ku, amma a wajen ku ya zama tarkibul mai juz'i, tunda ba cikin ku suke ba. To sai idan ka zo kana magana da jama'a, ya kamata ka yi musu magana according to tarkibul kulli. Duk lokacin da kake magana da tarkibul juz'i, sai ka samu problem. Idan ka ga mata da miji sun samu faɗa, to namijin ne ko matan ta ɗauki tarkibul juz'i ta riƙe, shi kuma yana son a zo kan tarkibul kulli, sai ya zama musu gaddama. Shi kaga tana gani ita kan gaskiyar ta take, shi kuma yana ganin ba gaskiya ba ne. To da ya kamata mata da miji, in kuna son ku zauna lafiya, ku fahimci istilahat ɗinku, saboda kullum za ku yi magana sai ku zo a territory tarkibul kulli, sai ga kuna fahimtar juna. Abin da ke kawo faɗan mata da miji, ana barin tarkibul kulli a shiga tarkibul juz'i. Abin da ke kawo faɗan aboki da aboki, ana barin tarkibul kulli a koma tarkibul juz'i. Abin da ke kawo faɗan jama'a da jama'a, suna barin tarkibul kulli su koma tarkibul. Da kowa zai fahimci yadda za a yi magana a yi yi a tarkibul kulli, da ba za mu yi faɗa ba. Yanzu misali na ce maka mu je mu yi sallah, duk musulmi ya san lokacin azahar daga 12 da wani abu zuwa ƙarfe 3 shine lokacin azahar. Duk musulmin duniya san in an ga kana sallah wannan lokacin, in dai ba ka ce ma wani ina biyan bashi ba ne, ya san azahar kake yi. To kaga za mu yi magana azahar, za mu yi magana ne a wannan lokacin. Dan izala ya san haka ne, dan shi'a ya san haka ne, dan ɗariƙa ya san haka ne, dan ahmadiyya ya san haka ne, saboda lokacin nan kowa za ka ba za mu yi gaddama ba, ya ta gaskiya ne, ba wani gaddama, saboda ku a zo da magana a tarkibul me kulli. Amma sai yanzu in ce a ni dai kamar yadda yanzu aka samu wasu gausawa a Kaduna. Last week aka same su wasu yan gausiya, su sun ce sallar azahar 11 za a yi, 11 o'clock. Ana Nana ta rigima da su yanzu haka.
Eh, wasu 11 o'clock. Kaga yanzu sun ɗauko me tarkibul juz'i nasu, yasa dole mutane su ce ba su fahimce su ba.
Na'am.
Abin da ke kawo mana rigima kenan a duniya. Yasa yana da kyau wannan ma'lumat din, ina kira zuwa ga ɗan uwana samari da mai wa'azi da wanda ma bai wa'azi, inda kana cikin jama'a, yi ƙoƙari ka koyi mantiq.
Mm.
In ka koyi mantiq zai taimaka maka ya bari in kana magana da mutane kowa zaka mai alhazbi maratib nashi, zaka baka samu matsala da mutane. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya buɗe wannan babin.
Mm. Mm.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kanshi ya buɗe wannan, yasa ga ya iya mu'amala da kowa, kowa annabi zai mu'amala da shi ga ya tafi yana jin daɗi.
Mm.
Saboda in ya zo gaba ɗaya yana magana ne akan abin ga tarkibul kulli, yana magana ne akan tarkibul kulli, amma in lokacin da zai yi magana akan tarkibul juz'i shi ya tambaya aminna garibun
Mm.
Na'am.
Mm.
Na'am.
afina garibun, akwai wani bako a cikin mu?
Na'am. Na'am.
Saboda za a yi magana ne akan tarkibul juz'i, ka yi magana da abin da bai dace da shi ba ya fada cikin, a fada cikin wani abin nan, sai an yadda ba kowa sannan ya ce to shikenan ga magana kaza kaza kaza. Ka gani, wannan na nuna maka cewa annabi yana son ya koya mana yadda ake mu'amala da tarkibul kulli da ta, domin wannan maganan da Allah ya ce wa qulu qawlan sadida, domin ya koya maka yanda zaka ajiye maganganu a lokacin da kake magana, a lokacin da kake abin nan.
Mm.
A kan wannan ne zaka ga cewa malaman fikihu suna da wani ibara, su ma sun yi amfani da shi domin mantiq yana shiga kowane subject. Malaman fikihu idan ka shigo gari yanzu kuma shi malikiya ne majma'a ɗinmu.
Mm.
Mun ba yanzu da izala ta zo mana da mix of hambaliya da shafi, sun haɗo hambaliya da shafi'iyya, saboda su sun ce suna kan fikihu bila mazhab, alfikihu bila mazhab.
Mm.
Wani malami yana cewa an kace alfikihu bila mazhab, to kuma kai ma ka fito da wani mazhab kenan. Shi yasa yanzu sunan naka fikihun kai kuma alfikihu bila mazhab, domin ko ya kai mai dole sai an tabbatar da wani mazhab.
Na'am. Bila mazhab. Na'am.
In aka ce a ni ban yin malikiya, ban yin shafi'iyya, ban yin hanbaliya, ban yin Hanafiya, zan yi ne bila mazhab. Yanzu kai ma wanda ya bi ka yanzu ya bi mazhabin alfikihu bila mazhab.
Na'am. Bila mazhab.
Ai dama wani ne ya create wasu hadisai sai ya bi, sai aka bi shi, shi yasa ake ce mai mazhab.
Na'am.
Yasa yanzu kai ma ka create wani abu wanda wani zai yi koyi da kai, wanda ya koyi da kai shi ma zai ce me ana alal fikihu bila mazhab. Yasa alfikihu bila mazhab mazhabun.
Na'am.
Eh, fikihu bila mazhab shi ma zama mazhabun.
Na'am.
Yasa Allah ya sa mu dace. To ala kulli halin dai da su ba da shi muka zo za mu ga cewa mu nan malikiya ne.
Amin.
Yasa kamata idan ka shigo gari ka ga majmu', in kana son a zauna lafiya, idan ka ga majmu'un mutanen garin suna yin alfikihu, suna yin malikiya ne, to in suna yin malikiya ne, to abin da za ka yi ka ta yin abu akan malikiya domin me ka samu mafahim na tarkibul kulli.
Mm.
Na'am.
Domin ka ce za ka shiga tarkibul juz'i za a yi rigima da kai. Shi kuma musulunci bai son rigima,
Mm.
Na'am.
musulunci bai son faɗa. Yasa ka zo da wani abu sabo wai don ka burge no one, ka yi don a ce ka burge, ai ya zo da wani sabon ilimi, to ka fita kan hanyar Allah.
Na'am.
Shi yasa sufanci ya kai inda ya kai.
Mm.
Wanda ya bi sufanci na gaskiya ba irin masu da'awa ba.
Mm.
Eh, domin akwai masu da'awa mutum ya ce shi sufi ne amma son zuciyan shi yayi yawa. Duk mai bin son zuciya ya fita cikin sufanci. Eh, sufanci dama as-sufiyu gayatuhu huwa Allah.
Mm. Mm.
Eh, shi kai tukewan shi duk abin da zai Allah yake kallo ba kanshi yake kallo ba, bai kallon kanshi. Annabi bai kallon kanshi, Allah yake kallo. Shi yasa annabi komai kamar in shi kai ma bai damu ba, amma kaga annabi yayi fushi to an taba Allah.
Na'am.
Mm.
Kani to mu kuma sabon annabi da mu kuma in ka taba Allah ko ka taba annabi nan za mu faɗa, amma an taba mu sai mu yi haƙuri.
Mm. Na'am.
Eh, sai mu hau halaran menene menene mu yi afuwa, mu hau halaran afuwa.
Mm.
Huzil afu wa amur bil urfi wa arid anil jahili.
Mm.
Allah.
Duk lokacin da kai aka taba ka sai ka hau huzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahili.
Na'am.
Amma an taba annabi an taba Allah, wannan baka yadda.
Na'am.
Na'am.
Amma yau mutanen mu an taba Allah an taba annabi ba mai magana wo.
Mm.
Amma an taba shi wai shi yanzu zai magana, ina Allahnka, ina son annabinka, ina bin Allahnka?
Na'am.
Dukkan mu mun fada cikin wannan hadari, Allah ya kiyaye.
Na'am. Amin.
Shi yasa idan ka zo gari zaka yi tarkibul kulli ne. Jama'a don Allah, mu yan ɗariƙan Tijjaniya, idan ka zo za ka yi magana na batun Tijjaniya, yi magana yanda malumman Tijjaniya suka haɗa abin, shine tarkibul juzi. Kana da hujjojinka na ga abin da Shehu Ibrahim ya ce, ga abin da Shehu Nazifi ya ce, ga abin da Shehu Umar Futi ya ce. Kaga kawo wani maganan da ba a san shi ba gari, ka kawo tarkibul juz'i, dole an atakan ka.
Mm. Mm.
Na'am.
Dole baka yi su hankalinka ba, an attacking ka, an ce ma maganan ka nan ƙarya ne. Ko ma duk abin da zaka faɗi in baka samu ba a cikin Jawahirul Ma'ani, in baka iya ma sanin fassaran, ka je wurin wanda ya san mai ake nufi, saboda Jawahirul Ma'ani yana da nashi istilahat. Ina kira zuwa ga ko ɗan Izala ne ko ɗan ɗariƙa ne, don Allah in kana karanta Jawahirul Ma'ani ka yi adalci, ka san cewa an ɗora shi ne a bisa doron wani ilimi da ake ce ma tasawuf. Ilimin tasawuf kuma yana da nashi istilahat. Yasa in baka bi istilahatin shi ba, to zaka zo kai ta fassarar wani abubuwa, kana ganin abin da ka ta zargi, ka ta zargi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce maka zannu lin nas khaira wa zannu lil mu'minina khaira. Sai ka zama baka zaton alkhairi ga mutane, kana ganin sharri suke, sharri suke, alhalin me shi ɗin nan yayi shi ne based on istilahatin ilimin da yake tafiya. Sai ka zo kai kana fassara, kaga baka yi ma kanka adalci ba, baka yi abin da ya dace ba. Sai ga ƙarshe mutum in bai wasa ba sai ya asara tsakanin shi da Allah, saboda ya saba ma ayoyin Qur'ani da sauransu. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To shi yasa ala kulli halin, ɗan uwana da samari, da kai ɗan Izala ne ko kai ɗan ɗariƙa ne ko kai, in za ka yi magana, ka yi magana, in za ka yi magana Tijaniya, yi magana ala hasbi tarkibul kulli, kaka yi shi ala hasbi tarkibul juz'i. Za ka samu rigima, shi kana kawo rigima a cikin society wanda ana son haɗin kai ne, kai kuma kana raba mutane. Haka nan kuma kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, za ka yi magana, don Allah yi magana ala hasbi mazhabi al-kulli. Ka duba imamuna, na shafa maimaita wannan tarihi, imamuna Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu ya ziyarci almajirin shi Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal a fahimtar shi alqunut sallan asuba Annabi ya bari kamin ya bar duniya. Yasa shi a mazhabin shi ba su yin alqunut. Shi ga mutanen mu yan Izala ba su yin alqunut sallan asuba saboda suna bin maganan Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal baya yin alkunut a sallan asuba. Sannan at the same time shi Imamu Shafi'i yana yin alkunut sallan asuba, amma kuma ba irin na Malikiya ba. Mu Malikiya yanzu muka yi sallan asuba, ga idan muka gama Fatiha da sura na raka'an ƙarshe, za a riƙe baki ba a magana. Kowa za a yi riƙe baki, ba a cewa komai, za a yi shiru, kowa yana munajati da Allah a cikin zuciyar shi, yana Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'min, ana faɗi a cikin zuciya, ana magana da Allah. Wannan shi ake cewa alkunut. Amma su Shafi'awa ba wurin suke ba, suna alkunut irin na Malikawa, amma su ma sun yi saɓani da Malikawa, sun yarda ayi alkunut sallar asuba, amma sun yi saɓani wurin yin alkunut ne. Yanda ake alkunut shine idan suka yi ruku'i, suka dago daga ruku'i, idan suke yin alkunut. Eh, yanda kaga kuma su ma Hanabila suna yi, amma su sun sa shi a witiri, ana yin shi ne a witiri. Za ka yi tahajjudi, za ka ga su da su Shuraih sai su yi shi bayan sallan witiri. To haka nan su Shafi'a suke a sallan asuba, idan aka dago daga ruku'i sha ta addu'a, ta addu'a, ta addu'a. Wannan shine alkunut na abin nan. Amma Hanabila a sallan asuba ba sa yi. Shafi'iyya a sallan asuba suna yi, amma suna yi ne bayan sun dago daga ruku'i. Shi yasa Imamu na Maliki ya ce idan ka manta baka yi alkunut ba kamin ruku'i, in ka dago daga ruku'i ka yi, saboda akwai mazhabin da suka yarda da wannan. Eh, to shi yasa, amma na biyu kuma wuri na biyu kuma su suna voice out ne, ba kamar mu ba, ai cikin zuciya ake. Su suna yin shi verbal ne, shine idan aka taso ne za a Allahumma hidina fi man hadait, shi mamuna amin, ba kamar irin yadda mu kowa na yin nashi ba ne. To wannan shine mazhabin Shafi'iyya. To Imam Shafi'i da ya ziyarci Imamu Ahmad bin Hanbal, kaga almajirin shi ne, amma yayi kai lokacin da yake shi ma istinbatin ilimi da kanshi. Shi yasa da ya bi wannan mazhabin, malamin shi bai ce me yasa ba, sai ƙyale shi da wannan mazhabin shi, saboda ilimi ne yana da yawa, kogi ne. Amma da ya zo da sallah su ya kai, aka ce Imam Shafi ya ba da sallah. Imam Shafi ya zo ba da sallah, me ya kamata ya kamata ya alkunut ko? Tunda shi mai, amma ku duba yanda yayi, shi bai yi alkunut ba, sai bai yi ba. Da aka gama sallah yayi sallama, sai almajiri aka maka Allah ka bar yin alkunut ne? Ce ina yi, har yanzu ina kan mutafarki na alkunut. Kace mun ga baka yi ba ne, sai ce saboda nan garin ku ba ku yi. Kaga yayi amfani da me? Tarkibul kulli. Da jama'a za mu fahimci wannan, mun zauna lafiya da mutane, musuluncin mu yayi daɗi. Musulunci na da daɗi, amma rashin sanin ma'alumat da kuma turuk na tafiya da jama'a shi ya kawo yau kaga wannan ya balle ya bi can, wannan ya balle ya bi nan. Mun zo mun rarraba kanmu, alhalin akwai abubuwa da yawa da Annabi yake son mu yi ma duniya. Mun bari ka mun wahal da kanmu, mun wahal da jama'a, mun kasa fahimtar juna, mun kasa barin son zuciya, mu zo mu haɗa kanmu. Kowa abin ga inda muka haɗu wurin nan, na yi mana magana, inda muka haɗu ya fi 3 million.
Inda muka rabu bai kai 200 ba, amma mun bari 200 ya raba mu, miliyan 3 ya kasa haɗa mu. Don Allah, wannan musulunci muke yi kuwa? Don Allah jama'a, lokaci na riga ya kai, lokaci na riga ya kwararo saboda saura 'yan mintoci. Isa ina kira, ina ɗaukan wannan platform ɗin in kira samari gaba ɗaya, don Allah ka ku duba ni, ni kazanta ne kawai, ba ni ba za ku duba. Ku duba maganan Allah subhanahu wata'ala da yake faɗi cewa idan za mu yi magana, don Allah mu yi maganan da ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce mana: alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu al'abdu yusaddiq wa yataharra as-sidqa hatta yuktabu inda Allahi siddiqa. Yace ku riki gaskiya, in za ku yi magana ku yi gaskiya, qaulan sadid, ku rinka yin gaskiya, domin yin gaskiya yana shiryar da mutum. Kana yawan faɗan gaskiya, kana yawan faɗan gaskiya, sai Allah ta ɗora ka kan hanya, sai kana bi har ka zamo mai ma Allah da'a, sai ka zama kana ta biyayya saboda faɗan gaskiyanka, sai ka zama mai iya ma Allah da'a. A nan zan kawo irin wannan yadda Allah ya shiryar da wani, duk da yawa mintoci na bai da yawa. Wani ɓarawo ne ya musulunta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya musulunta sai ce to ya Rasulullahi, ya musulunta. Sai ya ce amma ya Rasulullahi, na ga musuluncin ka ya hana abubuwa da yawa. Sai ce ni barawo ne wallahi, ya shiga jikina, sata ban iya bari, ya za mu yi kenan? Annabi ya ce to shi kenan, in baka iya barin sata, ina son ka min wani abu ɗaya. Sai ce menene? Sai ce duk lokacin da ka je za ka yi abu, ka tuna cewa ni na ce duk wanda zai yi wani abu ya san na ce kai wannan abin, to ya tuna cewa abin nan in ya bari, to Allah zai dawo mai da wannan abin ta hanyar da ya dace. Allah zai dawo mai da wannan abin ta hanyar. Sai ce kawai ya ce shi kenan. Da dare yayi, lokacin satin shi ya kai kuwa, sai faɗa ɗakin wata mata tana bacci, ba ta da miji, tana kwance tana bacci. Yana faɗa ɗakin ta sai ga post ɗin kuɗin ta, irin nasu post ɗin na zamanin, irin mai ta zuke nan mai Zariya. Ya zo ya ɗauki, har ya buɗe zariyan ya ga kuɗin, zai fita sai tuna da magana annabi. Annabi ya ce duk wanda zai ɗauki abu ko zai yi wani abu, sai tuna na hana shi wannan abin, sai ya bari, to Allah zai maimai da abin ta hanyar halal. Sai ce eh, yanzu kuɗin nan zai iya zama wa halal. To sai ya ajiye kuɗin, ya daure ya ajiye kuɗin. Zai fita sai ji ta yi motsi, ya waiwayo ya kalle ta, sai ganta ashe zani kawai ta lulluɓa, tsirara take. Idan ta yi motsi shi rabin jikin ta yi kasan namiji kuma yana ganin ta malam shikenan fa, sai vibration ya kama shi. Da ya ga vibration ya kama shi, yanzu ya ga cewa a to tunda bai ɗauki kuɗin ta ba, ba zai je afka mata. Ya kama steps zai je afka mata, sai tuna da wannan magana kuma. Annabi ya ce duk wanda zai yi wani abu sai tuna da na hana shi wannan abin, in dai ya bari to Allah zai bashi abin ta hanyar halal. Sai ya daure sai ƙyale ta, bai zinan ba. Zai fita sai haɗu wani kwanon ta, sai ce to tunda bai zina ita ba ɗauki kuɗin ta ba, bari ko da tsoka ɗaya ya ɗauki cikin naman miyan ta. Ya je zai ɗauki wannan ma yayi wannan tunanin, sai ya bari bai yi ba, sai fita. Yana fita mata za ka yi kiran sallah asuba, sai ta tashi. In short, mata ta je ta sallah asuba za ta fita, ta gane cewa ovanta an bar shi aja. Isa wanda sai sa ga ya Rasulullah, je barawo ya faɗo min, amma cikin ikon Allah bai taɓa ni ba, bai kuma ɗauki kayana ba, amma ina son a ƙara mana tsaro a gari. To annabi ka san yara wa ra'ahu kamar yara amamu, yana ganin bayan shi kamar yana juyowa, wato masanin gaibi ne. In aka ce annabi masanin gaibi, wai suna abin ga in an je ma'anan annabi masanin gaibi, ai za mu je wurin Qur'ani ne. Allah shine masanin gaibi, alimul gaibi, fala yuzru ala gaibi ana sai ce illa man irtada. To man huwal murtada?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce illa man irtada, to man huwal murtada? Ya ce yana sanar da gaibin shi da wanda shi ya yarda da shi. To waye ya yarda a wurin Allah? Shi yasa akwai gaibin da Allah, in aka ce annabi ya san gaibi, ana nufin shi da kanshi ya je gano ba, a'a, Allah ne ya sanar da shi wannan gaibin. Abin da ake nufi kenan. Kowa yi gaibi ne, amma wa sanar da annabi? Allah ne ya sanar da shi. Yasa abin da ake nufi kenan, ya kamata mu rinka yin magana ma'ana kulliya. To in short dai, annabi sallallahu alaihi wasallama sai kira mutumin. Mutum ya ga annabi ya kira shi, ya zo sai ce kana da mata? Ya ce bai da mata. Me kake da shin daura muku aure?
Na'am.
Kaga annabi ya gano shi ya faɗa wurin. To amma yanzu annabi zai nuna mai abin da ya yi ɗin nan, Allah ya nuna ma annabi. Sai sa yanzu annabi zai, in short, lokaci na kai, annabi ya daura auren su. Abin da nake so mu fahimta, da ya daure bai yi wannan abin ba, ya bi annabi da gaskiya, me faru?
Kuɗin nan ya dawo hannun shi, saboda da suka koma gida matan ta ɗauko kuɗin ta bashi, ta ce je ka yi jari da shi. Matan ta zama nashi, halalin shi, ba rana ɗaya ba da zai yi da a tsorace, ta zama nashi har abada har aljanna. Abincin nan an zuba mai ya ci, kaga duka ya samu saboda bai nisa. Ya ko lokaci ya kamata mu rinka tuna da gaskiya, kan mu bi son zuciyarmu, mu yaƙi son zuciyarmu jama'a. Kai dan Ahlus Sunna wal Jama'a ne, kai dan ɗariƙan Tijani, yi ƙoƙari kai yaƙi zuciyanka. Ko me zaka faɗi, wa qulu qawlan sadida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Muna godiya zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az. Mun ji irin allu'ulu'an zantukoki da ya mana. Malam ya yi mana magana akan kiyaye harshe, yadda mutum za ka yi magana ya zamo maganan kan nan ya zamo katari, don magana kaman kibiya yake, in ya riga ka halba ya fita, ko mu ce bindiga yanzu she ka shoot, ka shoot, ba ka iya, she ka ga kama ai ba targetin ka ka shoot ba, ba ka iya ka bi shi da gudu ka dawo da bulletin nan, ya riga ya fita ya tafi, dole zai je ya yi barna. To Allah ya kiyaye mu, mu kula. Malam a cikin zancen shi, dan gurgudun ta'aliki da za mu yi, wa in kana zancen malam bai bukatan a yi wani ta'aliki a kai, to amma za mu dan farkar da mutane, domin yawanci fahimtar magana yana musu wuya. Farko malam ya mana bayani da zai yi magana, shi ya fara da mu madahoyi.
Na'am.
Malam ya ce masu bege, ya yi wa wani bai san me ake nufi da bege ba, ko ya ce ko malam na nufi masu son mata, don yawancin ka ce bege na bege ta kaza. Malam na nufi madahohi masu yabon annabi. Ya ce duk maganganu da za ka yi, ka auna abin da za ka fada, ka faɗi ka tari, kar ka yi zancen da zai zamo zance da yake tarkibu juz'i ne, kamar yadda malam ya yi magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka zo ko ka shigo da shi cikin jama'a ka yi, to kaga wannan za ka zamo ka bata lamari. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu kiyaye da irin maganganu da za mu rinka fada. Ainihin kamar yadda malam mai ishiriniya ya mana makamancin wanga zance, inda yake cewa a cikin ishiriniyarsa: zinil qaula in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaizu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Exactly.
Yace in hawalta madha Muhammadin, kaga ana yabon annabi, ana samun falala, in kuɗi kaga ana samu na buki da menene, hawalta, kai ma ka kokarta, kana son kai ma dole kai ma ka zama madaha. Ya ce to zinil kaula, maganar da za ka faɗi ka auna, ba haka kawai mu madahohi muke ainihin zikirin mu ba, yabon mu ba. Domin cikin kowane zance akwai wanda zancen da bai dace ka faɗi ba, akwai wanda ya dace ka faɗi, shine wa kulu kaulan sadida. To mu kiyaye, kamar yadda wani malami kuma ya ce: ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu kam fil maqabir min qatil lisanihi kanat takhafu liqa'ahu al-aqranu. Yace ka kiyaye harshenka ya kai dan uwana mutum, kar harshen nan fa ya ainihin halbe ka, domin maisa ne harshen nan naka, maciji ne, in ka sake shi to ya halbe ka. Ya ce so da yawa za ka je makabarta, yawanci da ke kwance akwai da yawa harshe su ya kashe su, da yawa mutane da yawa sun mutu sababiyar harshen su.
Exactly.
To shi yasa mu kiyaye, mu san irin ababen da za mu fada. Malam ya yi magana kamar irin maganan da kike yi, ainihin sufaye suna da istilahatinsu. Ya kamata mutum in ka ɗauki littafin sufaye kai nazari ka ga wani abu baka gane ba, su ya kamata ka zo ka tambayi me kuke nufi da wanga magana.
Exactly.
Ko kuma a mutum ne kaga cikin wa'azinsa she wani magana, tambaye shi, ka kira shi ko ka bi shi, me kake nufi da kaza. Kamar yadda kwanakin baya maganganu shehunmu ya yi magana game da maziya da afdaliya, ya yi magana a tsakanin annabawa da waliyai, sai Mutane ba a fahimci ana a kaji kuma sun ce wai wali ya fi annabi. A dan uwana, ba ka yi adalci ba, ba ka yi adalci ba. Ana maganan maziya da afdaliya, wal maziyatu la taqtadi al afdaliya. Ire-iren wayannan misalai suna nan da yawa, amma insha Allah kamar yadda Majma'u Shabab Tijaniya da jagorancin ainihin a ƙarƙashin Harkatu Tijaniya da jagorancin Za'im muna yawatawa muna wa'azi. In kana buƙatar ire-iren wa'anga bayanai, insha Allah ka zo za mu yi maka bayani me ake nufi da zancen da aka yi cewa akwai maziya da afdaliya batun waliyi da annabi. A'a, ba mu ce waliyi ya fi annabi ba, ba mu ce waliyi ya fi annabi ba. Nan ga cikin zuriyan ga kowane lahadin ga muna karanta littafi Yakutatul Farida, mun yi wannan bayani inda Shehu mu Shehu Tijani ya ce ba annabi ba, sahabi ma ba wani kutubi ko wani waliyi da matsayin shi ya kai na sahabi. Mun yi wanga bayani nan don Allah, don uwana, sai ka ji wani magana, ai ya kamata kai mana adalci, ka san ba haka muke nufi ba. Aka ce fama na shikal maktumu madraka anbiya walau zarratun min hala zaba tabaddati. Mu yan Tijaniya mun yadda duk waliyai ba kamar Shehu Tijani, amma kuma ka ji sai muka ce maka, amma duk da matsayin da Shehu Tijani ya samu bai shaki kanshin matsayin annabta ba. Da misalin kwayan zarra na daga matsayin annabawa zai bayyana, tabaddat za ta bayyana kan Shehu Tijani, ce lazaba, wallahi da Shehu Tijani ya narki. Shehu Tijani ma kenan. To ya zaka ce an ce wali ya fi annabi? A'a, dan uwana, wanda ya ce wali ya fi annabi in ma ya fada, da wanda ya ce iyayen annabi ma suna wuta, don Allah aka raba kallawa laifin shi. To shi yasa mu kiyaye, mun ji magana mu rinka bincike akan haka. Majma'u Shabab Tijaniya muna ƙara tunasar da ku yau in Allah ya yarda muna abu abu a nan ƙofar gidan Darussalam, shine babanmu Alhaji Muhammadu Zuru.
Kamariya.
Wana Kamariya.
Kamariya.
An sake muna ainihin wurin unguwan Kamariya, muna gayyatar jama'a duka baki ɗaya. Waɗanga bayanai duka in ka zo akwai dama ka yi tambaya. A ƙarshe malam ya yi bayani, shi ya ce a sufi gayatuhu huwallah. Ba malam ya ce sufi Allah ba ne, don Allah jama'a a rinka fahimta, wai sufi gayatuhu matukan manufansa huwallah, shine Allah, shi da samu Allah, ba aljanna ba, ba yardan Allah ba ma, ya samu Allah da kansa. Wanga kuma ayan Alkur'ani, kuma duk wani abin da sufi ke yi shi manufan shi yadda za a yi ya samu Allah. Abin da malam ke nufi kenan, ake nufi da asufi gayatuhu Allah. Allah kuma ya ce mana wa anna ila rabbikal muntaha, ma'ana abin da muke nufi kenan. To sauran bayanai jama'a masu taimaka mana muke kawo waɗanga shirye-shirye, muna tunasar da jama'a baki da inji Shehu Muzaimul Harakatin Tijaniya ya ce bai yafe ma kowa ba. Dan uwanmu Malam Abdulmugis Katibu Sirri yana aure, ana aurensa a yau ne za a daura auren nan. Muna gayyatar jama'a duka baki ɗaya a masallacin Juma'a za a daura aure, sa'an nan zama angwanci a masallacinmu na bus stop. Allah ya saka da alkhairi. Anya shekayi sarkin tulare na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimaka kamar yadda ya saba addu'a zuwa ga iyayen nan nasa, malam Bawa Iya, sa'an nan da ma Amina, duka Allah ya ji kansu da dukkanin mamata baki ɗaya, rayayyu kuma tun kan Baba Azumi, Baba Mustapha Babi, Alhaji Nu Wazirin Gurmawa, Hajiya Rafiya, Hajiya Zulai, duka Allah ya kara muku lafiya, shi kuma Allah ya kiyaye shi sharrin masharanta baki ɗaya. Sai bawan Allah Muhammad Al-Amin, wanda kowane sati ya yi alkawari yana aiko mana da 20 Ghana cedi, ya ce a yi addu'a ladan ya kai zuwa ga mahaifin nan nasa, shine sarkin zangon Oyuku. Allah ya kara mishi lafiya da martaba, ya bashi yawancin rai. Shi kuma dan uwan Muhammad Al-Amin, bukatunsa Allah ya biya, sana'ar shi Allah ya sa albarka a ciki. Sister Bushira min Fa'asam ita ma ta taimaka kamar yadda ta saba, bukatunta Allah ya biya, mamatanki Allah ya ji kansu. Mai suna Umma, matan Malam Zakariya.
Kuma mamata Allah ya jika wa hasatan mahaifiyanta Allah ya sa ta huta, bukatu Allah ya biya. Kuma tsakaninta da malamin Malam Zakariya muna addu'a Allah ya ba da zuriya tayyiba. Shi Masta Hadi Tela, mamata Allah ya ji kansu, wa khasatan Hajiya Kulma ta Alhaji Wafa tare da babanmu Alhaji Adamu Samai, Allah ya ji kansu ya sa sun huta. Saura kuma za mu ji wurin Alhaji Malam Abdurrahim Malam Yaro.
To alhamdulillah, sai zance da muke yi za mu yi ma iyaye game da kuɗin walima da muka sa. Iyaye, don Allah don Annabi, yau inda school ne, wallahi ko school fees aka ce 1 million a gurguji za ku kawo. To balle wan kun ba mu yaran nan tun suna yan kanana, ba su da wayo, muka koyar da su har yau suka zo suka sauke Alkur'ani. Muka ce za mu yi musu walima. Gashi yau sauran kwana nawa? Ranar Alhamis za mu yi waliman nan, sauran kwana 4. Abinda aka sa 150 Ghana cedis, iyaye har yanzu kun kawowa. So shi don Allah don Annabi, shi wannan kuɗin nan da shi za mu doki mu yi shahada da shi ranar walima. In kuka ga ba ba diyanku shahada ba, to kusan kuɗin ne da ku zo da shi ba, shi yasa ba ba ta shahada ba. So shi muna roƙon ku don Allah don Annabi. A gurguje, godiyar maulidin limamin bari bari da muka yi ƙarƙashin jagorancin nan na Za'im da Alhaji Hussein Wafa da Halifa Malam Armiyau, sa'annan da limamin Wangarawan Yati Yati, muna gode ma jama'a baki ɗaya. Sannan na gode ma jama'a kuma da sunan da muka yi na antin ulama'u, mun samu nan dan nan Ishaq, Allah ya raya shi. Haka muna gode ma jama'a sunan yar uwa matan dan uwana Alhaji Babalawan kenan, kuma sanan Allah ya raya sunan diyan mamani. Sannan ina ta murna.